Shekaru 10
Shekaru 16 duk ta Bello Badi ce, ta banza ce. Automatic shekara gwalagwalan shekaru ita ce shekara 3 da Umar Bago. Yanzu ka je Neja, titin da ka gan shi kamar hanyar bera, mota da mota sai sun sauka, yanzu an mai da shi mai layi huɗu. Ka je ka ga irin inda aka mai da education, watan ilimi, isa magata. Ka je ka ga yadda asibiti isa magata. Ka je ka ga yadda mutanen gari suka samu gata saboda ruwan sha. Duk inda babu ruwan sha, yanzu Umar Bago ya je ya kai ruwan sha. Shi yasa muka faɗa wa mutanen Neja cewar gwamnansu huɗu a tara da huɗu, 4 plus 4, da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ka san wancan karama da ni aka yaƙin neman zaɓe. Haka kuma yanzu na tanadi gidan rediyo da na Kwantagora da na nan cikin Minna. Ana fara yaƙin neman zaɓe, zan ci gaba da yaƙin neman zaɓe, ina aika musu. Ni zan biya da kuɗina domin na ga amfanin abin da nake so a yi wa talaka, shi Umar Bago yake wa talaka.
A laɓewa za ka yi a nan, ba za ka taka ka je can ba kenan?
A'a, abin da isa ka ga ba za ni can ba, saboda hali irin na tsaro. Ka fahimta? Ka san idan mutum ya zama jarumi, to ɓoye jarumi ake, ba ya fito yi tallan kansa ba. Haka duk mutumin da yake mai isa gaga idan ana yaƙi sai ka ga shugaba ɓoye shi ake yi, sai ka ga kwamanda ɓoye shi ake yi, sai ga har fuska ake canza kwamanda. Saboda dan kan mutane su fito su yi attacking ɗinsa, saboda idan ka riga ka yi attacking ɗin kwamanda ko ka gama da kwamanda.
To ka gama da yaƙin, kafin a ce za a sake shiryawa wani ya zo ya zama madinsa a baya yake. Me yasa kaga Iran take ɓoye kwamandojinta? Saboda ba dan wani abu ba, ai sani suka yi lokacin da suka kashe Ayatollah, gani suke yi kamar tunda sun kashe mutanen garin gaba ɗaya jikinsu zai sanyi. Sai ya zama kuma sai ga wasu Ayatollah Ali Khamenei ko sai ga shi ya fito. To waɗanda suke nan da yawa kwamandojin ba su da iyaka, amma an ɓoye su saboda ka ai musu illa. To shi yasa kake ganin idan kwamanda ya zama kwamanda, to baya fito da kansa ko ina ije ishanye kansa. A'a, akwai matakai na tsaro. In Allah yana kare ka, kai ma kai ƙoƙarin ka kare kanka bisa umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa zan ringa program ina aikawa da sauransu. Idan kuma ta kama zan yi irin shigar burtu ɗin nan, in je in yi program, amma zan ce ba za a yi mun waya ba, saboda abin da isa idan na je kada a san ina Neja ɗin.
Kar a san kana
Ka fahimta? Zan je in kamar kwanaki haka. Wannan duk na ɗaukar kaina alƙawari, saboda Umar Bago taimakonsa ki komo gwamna taimakon addinin Allah ne, taimakon Kiristoci ne, taimakon waɗanda ma ba musulmi ba, irin pagan ɗin nan, duk taimakonsu ne. Saboda Umar Bago ya yarda cewa da musulmi da Kirista da wanda ba musulmi ba, duka gaba ɗaya mutanen Neja ne. Baka da ikon da zaka ce ba zai taimaka wa kowa a cikinsu ba. To shi yasa muna neman haɗin kan mutanen Neja, tun daga Kiristoci zuwa maguzawansu zuwa musulminsu, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ai yanzu da ita shi Neja da yake wa aiki, ai ko ina da ko ina lungu da sako yake wa aiki. To shi yasa kaga ina tare da shi, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Mutanen Neja, afuwajan afuwajan, ku riƙe shi 4 plus 4, saboda idan kuka rasa Umar Bago, to kun yi asarar rayuwa gaba ɗaya a Neja. Domin shekara 16 ba a fitar da ku kunya irin gwamnatin Excellency Umar Bago shekara 3 da ta fitar da ku kunya ba.
To amma idan misali mutanen garin su kuma suna so su nusar da kai ko su yi ma wasu bayanai da suka shafi jihar, in kuma ba a samu wannan damar da za a kirawo kai tsaye a yi tattauna da kai ba, to ta yaya za su turo da bayanan da
Ai ina da kodinetoci a Neja. Kaga ina da shi a Kwantagora, sannan ina da shi a Suleja, sannan a cikin Neja gaba ɗaya za ka ga ina da wajen mutum biyar kodinetoci na. Duk abin da ake ciki za su turo mun ko bidiyo ko kuma sauti da sauransu, ga abin da ake ciki yau, ga abin da ake ciki yau. Duk suna irin su Bidda, duk gashi nan irin su Ushishi, duk ina da kodinetoci na waɗanda ake za su ringa bani labari, ba sai na je ba. Don haka na san halin da mutanen Neja suke ciki yanzu. Hali ne na kwanciyar hankali, hali ne na watan ni fa ɗan Neja ne. Watan ka san idan gari ya daɗi, kankan alfahari da cewa kai ɗan gari kaza ne. Yanzu kamar mu nan idan muka je, ni ɗan Kano ne, to sai a ɗauke ka ɗan daba, masu ɗaure a daba gindi. Haka abin yake. To Bago shi kuma ba haka yake ba. 'Yan Neja da kansu suke cewa mu 'yan Neja ne, ba ga har wata hula suke sa irin ta ya kamala ɗin nan ba, saboda shi bai ɗauki duniya da girma ba. Babu kayan da yake sa kaya ne na talaka wanda yake noma a ƙauye zai iya sa shi. Kaga dai wannan hula ita tashi kafiya na cici irin ta alhazai. To haka rayuwarsa take, bai ɗauke ta wani abu ba. Banda gwamna Bago, wanne ne yake shiga cikin gari ya hau babur da daddare ina zagawa duk ƙasar nan sai Excellency Umar Bago? To shi yasa mutanen Minna, afuwajan afuwajan, ku fito ku jefa wa Excellency Umar Bago ƙuri'a. Allah ya riga ya gama, ya ba ku mutumin kirki, ya ba ku shugaba ɗan halal, ya ba ku shugaba mai mutunci, ya ba ku shugaban mai riƙe amana ku, ya ba ku shugaban da ba ɓarawo ba. Alhamdulillah, mun gode Allah, mu ma kanmu da muke cin albarkacinsa, Allah ya saka masa da alheri.